الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيئنا محمد الحادي الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa al'ummar musulmi masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun dawo kan karatunmu na littafin Nujumul Huda fi kauni nabiyina afdala man da'a ila Allah wahada, wanda yau shine zama na huɗu insha Allah a wannan littafi. Jiya mun kwana inda Sheikhul Islami radiyallahu anhu ya kawo mana sardan na, wato ya mana sard na a fifikon ko afdaliyan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda ya jero su. Daga nan kuma bayan ya gama jero abubuwa gwargwadon wanda zai kawo, ya ce to kuma zai dawo ya tafasil ɗin ba'arin abubuwan da aka ambata. Shine wa ilaika tafsila ba'da ma zakarna, ya ce ga tafsil, wato ga rabe-raben tafasil ɗin abubuwan da aka ambata. Shine fa aqulu jara fi kalamil muhaqqiqin ma yushiru ila al-farq bayna maqamil habibi sayyidina Muhammadin wa maqami ghairihi, wa ilayka ayatin tudihu laka ba'da dhalika. Nabda'u bil farqi bayna maqamihi wa maqamil khalil. Yace magana ya gudana, ya gabata daga maganganun malamai wanda suke muhaqqiqai cikin ilimi, abin da ake ishara da shi cikin bambancin matsayi na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a matsayinsa na Habibullahi da kuma matsayin waninsa ko wane ne shi. Ya ce ga wa ilaika ayatin tudihu laka ba'da zalika, ga ayoyi wa'inda suke za su maka taudihi, wato za su nuna maka ƙarara ba'arin abin da aka ambata. Ya ce za mu fara da abin da yake bambanci tsakanin makaminsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na habib da makamin khalil na kulla, makamin Annabi Ibrahimu alaihi salam. Mun sani cewa annabawan Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ta'ala na da annabawa da yawa, wanda wani nasi ya nuna annabawa 120,000 da 24,000, a cikinsu mursalai 313 a nassin da ya fi shahara 313. A cikin 313 nan ƙur'ani ya ambata mana guda 25, ya ambata mana sunayensu, wasu ma da hikayoyinsu da tarihokinsu. A cikinsu akwai ƙur'ani ya gaya mana waɗanda suke ulul azmi minar rusul, ko su ne guda biyar: wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam, su ne ulul azmi minar rusul. To a cikin waɗannan ulul azmi minar rusul ɗin kowa yana da maziyansa, wato kowa yana da wani abu wanda yake nashi ne a keɓance cikinsu. Kamar Annabi Ibrahimu yana da kulla, ko wattakhadallahu Ibrahima khalila. Kamar Annabi Musa, wa kallama Allahu Musa takhlima. Kamar Annabi Ibrahimu, kamar Annabi Nuhu yana da istifa, inna Allah astafa Adama wa Nuhan, ko kamar Annabi Isa alaihi salam, shi kuma wa ruhun minhu, cewa shi ruhi ne daga Allah, fa alqaha ila Maryama. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi kuma kamar yadda muka sani, a babban makaminsa a wurin Allah shine Abdullahi wa habibuhu, shi bawan Allah kuma habibin Allah. To shine shehu zai fara da nan da abin da Alqadi Iyaz, Allah ya saka masa alkhairi da alkhairi, a babban littafinsa mai albarka na Ashifa ya yi masa babi ma musamman, shine bambanci tsakanin makamin habibu da khalilu. Ya ce alkhalilu maqamuhu an tsami'a fil magfirati bi qawlihi. Ya ce makamin khalil, wanda ya kai khalili, ya kai badadi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, shine ya yi kwaɗayi cikin gafarar Ubangiji, wato ya roƙi gafarar Ubangiji, yana mai nema a wurin Allah maɗaukakin sarki ya masa gafara da shi da al'ummansa waɗanda suka bi shi, kuma in ya roƙa Allah maɗaukakin sarki ya masa. Ko shi ne faɗin Annabi Ibrahimu alaihi salam cikin addu'o'insa, ko cikin yana faɗan alaƙansa tsakaninsa da Ubangijin shi da yadda yake tauhidinsa da Allah: wallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Yace shine wanda nake kwaɗayi, shine wanda nake kwaɗayin, nake tamannin, nake gurin ya gafarta min kurakuraina yawmiddini, ranan tashin alkiyama.
Wato ranar sakamako nake roƙon ya saka min ranar sakamako. Wato kaga wannan kamar yana nuna daga cikin abubuwan da yake roƙa yake nema wurin Allah subhanahu wa ta'ala shine Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa abubuwan da yake kallon su khilafu aula, kamar yadda muka faɗa ran nan cewa su annabawa ba su laifi, gwargwadon abin da za a iya faɗi a cikin abubuwan da ake dangana ma annabawa kamar wanda ake ganin su kamar laifuka ne, shine malaman Ahlus sunna wal jama'a sun tafi akan wannan, ana kiran su khilafu aula ne, wanda kuma wasu cikin malamai suka ce a'a, shi irin waɗannan abubuwan ma suna faruwa da annabawa ne a matsayin kaman wato darasi, kamar darasi ne Allah Maɗaukakin sarki yake mana, sai Allah ta'ala sai ya tsara wani abu, sai ya sanya annabi cikin annabawa wani abu ya faru da shi dan ya zama mana darasi a rayuwar mu. Wato dai kamar abin da suke ce ma dramatizing, wato wani abu a tsara shi tsararre, a sa annabi ya yi wani abu wanda zai zama kamar laifi ko kuskure domin ya zama mana darasi, ya zama mana koyi a cikin abubuwan mu na tsakaninmu da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wallazi yatma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin. Kaga nan Annabi Ibrahim alaihi salam yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ran tashin alkiyama ya gafarta masa. Wal habibu ya ce to wannan wancan maqamin khalilu kenan, to maqamin habibu shi kuma dangane da gafara tsakaninsa da Allah madaukakin sarki, fi zalika a cikin haka, inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Cewa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ba labari ya ba da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi gafara ranar tashin alkiyama cewa Allah ka gafarta mu ba. Allah madaukakin sarki labari ma ya bashi cewa inna fatahna laka fathan mubinan. Ko lokacin da aka yi a Hudaybiya, mutanen Makka suka hana shi shiga Makka domin ya yi umra, ya haƙura ya zauna a bayan garin Makka, ya sauke umran shi, ya yanka abin hadiyan shi, tare da rashin jin daɗin da yawan cikin sahabbai kamar su Sayyidina Umar suna ganin su ba haka suka so ba, sun so ko a yaƙi mutanen Makan nan ne kawai a shiga, ya ce a'a. Aka dai yi sulhun, aka dai yi sulhu. To ya taho hanyar dawowa Madina daga Maka, Allah madaukakin sarki ya sauka masa da wannan sura, inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, kamar yadda Ubangiji madaukakin sarki ke ba mu labari. Inna fatahna laka fathan, haqiqa fatahna, wanda sun ce wannan yana daga cikin mu'ujizozin sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da alakan shi da Allah, cewa abin da zai faru bai faru ba, Allah ya bashi labarin cewa ya faru har ma an yi an gama. Ko kaga da aka yi Hudaybiya ai ba a fatuhu Makka ba, to amma Allah madaukakin sarki yana so ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama labarin cewa za a yi fatuhu Makka, Allah zai bashi, zai buɗe masa garin Makka nan da aka hana shi shiga, garin zai dawo ya zama ƙarƙashinsa, kamar yadda Ubangiji maɗaukakin sarki ya alƙawarta masa, inna raduhu inna allazi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'adin. Wato lokacin da ya zo zai fita daga Makka, a lokacin da zai yi hijira kenan, zai bar garin Makka bayan mutanen Makka sun tsangwame shi, Allah Maɗaukakin sarki ya umarce shi da ya hijira ya ban musu garin. To ya fita ya je Tan'im. Duka dai mun san Tan'im shine inda ake mutanen Makka suke ɗauko miƙatin su daga Masjidu Aisha ɗin nan bayan garin Makka, Masjidu Aisha inda ake ɗauko miƙati a dawo a zo a yi umra a cikin Makka, ko kuma wanda yake ɗan garin Makka dai nan ne miƙatin shi. To ya je wurin, ya juyo yana lokacin hijira, ya juyo yana kallon Maka, yana zub da hawaye, yana kuka na damuwa da barin Maka da zai yi a matsayin garin da ya fi so. Yana faɗin cewa Makka la'anti ahabbul biladi ilayya illa laula an akhrajuni minki lama kharajtu. Yana faɗin Makka duk duniya ke ce garin da na fi so, da ba dan an fitar da ni daga cikin ki ba da ban fita ba. Jibril ya zo ya ce Allah ya ce yana baka haƙuri, ya ce kwantar da hankalinka, zai dawo da kai nan garin, kuma sanda zai dawo da kai ma garin zai dawo ƙarƙashin damƙinka, wato ƙarƙashin ikonka, za a yi fatuhu Maka kenan. Innal ladzi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'adin. To ya zo lokacin umaran Hudaybiya, Ba su bar shi ba dai, aka yi ta abubuwan da aka yi, aka samu aka sulhu Hudaybiya. Ya tafi hanya, Allah ta'ala ya bashi labari, ya ce to ai mun maka buɗi, wato har ma an yi fatuhu Maka an gama, inna fatahna laka fathan mubinan, mun yi buɗi a gare ka, buɗi wanda yake mabayyani. Mun yi wannan ne don mu tabbatar maka cewa duka abubuwanka tsakaninka da Ubangiji subhanahu wata'ala alaka ce gyararriya, kintsatsiya, mai kyau. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama, Allah ya haka dan ya nuna maka ya gafarta maka ma taqaddama, abin da ya gabata, min zambika, daga zunubanka. Wanda malaman tafsiri dai sun yi maganganu da yawa akan ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da bai zunubi ko, amma Allah madaukakin sarki zai ce ya gafarta masa abin da ya gabata na zunubansa da abin da ya wa ma ta'akhkhar, da abin da ya jinkirta. Wasu malamai, kamar yadda na faɗa a karatun baya, cewa suna cewa wannan aikata khilafu aula, ma'ana abin da yake ga wanda ya fi, ga na ƙasa, manzala sasan ya zaɓi na ƙasan. To wannan zaɓen na ƙasan sai Allah ya madaukakin sarki sai ya ce to wannan da baka ɗau na saman ba ma, hakan na gafarta maka, da ya zama baka ɗau wanda shine afdalu, ka ɗau wanda yake na ƙasa wanda yake mafdul ba, abin nan ka ɗau mafdul akan afdal, to hakan ma na gafarta maka. Wajen wasu malamai suna ganin haka ne, wasu kuma suna ganin kamar yadda na faɗa na ce wani tafsirin, a wasu malaman tafsiri suna wata magana mai daɗin ji a nan ko, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika, ay liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambi ummatika, min zambi ummatika, saboda zunubin al'umma manzo Allah sallallahu alaihi yana daga cikin abin da yake damun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda har ya bar duniya yana faɗin ummati, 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 ummati. Kuma ranar tashin alkiyama za a tashi kowane annabi yana nafsi nafsi, shi kuma yana ummati ummati, kamar yadda Maulana Sheikhul Islami radiyallahu anhu ya kawo cikin diwani ko, wa kullu nabiyyin qala nafsi wa ummati, yaqulu rasulullahi akrim bihi aina. Kowane annabi in an nufo shi zai ce ni ta kaina nake, manzo Allah sallallahu zai ce ni kuma ta al'umma ta nake, zunuban da al'umma ta yi da laifukan da suka yi da kurakuran da suka yi, sai na tsaya har sai na tsaya na ga an gafarta musu duka waɗannan kurakurai, na ga sun shiga aljanna ko. Shine hadisin lokacin hadisin bayan saukar da suratul Duha, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, ya ce la arda wa wahidun min ummati fin nar, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce zan baka, in ta baka kai, wato ɗebi da yadda ranka yake so, har sai kai da kanka ka ce ya ishe ka. Yace to ni ko ba zan bari in ce ya ishe ni ba sai na ga ba al'umma ta ko mutum ɗaya a wuta. La arda wa wahidun min ummati fin nar, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To kaga in kace zaka yi muqaranan wallazi atma an yaghfira li khati'ati yawm ad-dini da inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, zaka fahimci cewa makamai ne guda biyu, kowanne makamin ya kai kololuwa a wurin Allah. To amma da makamin wanda shi misali sai da ya roƙa Allah ya bashi, da kuma makamin wanda kafin ya roƙa labari ma Allah yake bashi, na ma kaza, na ma kaza, na ma kaza, na ma kaza. To haka a wannan zai zama kamar taudihi ne na gane matsayi ko afdaliyan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama akan sauran annabawa, ballantana kuma akan wanda ma ba annabi ba. Wal khalilu maqamuhu at-talab, ya ce shi khalil, wato Annabi Ibrahim, wanda ya matsayin shi ya kai badadin Allah, wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, matsayin shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala at-talab, shine ya nema a wurin Allah subhanahu wa ta'ala ya masa abu. Kala yana faɗa yana cewa wala tukhzini yawma yub'athun, ina roƙon Allah madaukakin sarki, wala tukhzini, Allah madaukakin sarki kar ka fadihantar da ni, wato kar ka wulakantar da ni, ka bar ni ranar tashin alƙiyama, yau mai ba'athuna, ranar tashi, wato ranar tashin alƙiyama. Shi ma dai kaga wani yana roƙon Allah madaukakin sarki ranar tashin alƙiyama Allah madaukakin sarki ya kula da shi, kar ya bar shi. A roƙon shi kenan da tsayab ɗinsa da Allah. To shi kuma a wannan ɓangare shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa utiyal habibu min ghairi talabin, abin da Annabi Ibrahim ya roƙa ɗin nan a wurin Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi tun bai roƙa ba. Yace yawma la yukhzillahu nabiyya har ma wallazina amanu ma'ahu, ranar tashin alkiyama, ranar da Allah madaukakin sarki ba zai kunyatar ba zai wulakantar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba, wallazina amanu ma'ahu, da ma wanda suka yi imani tare da shi. Kaga wanda suke muminan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi imani da shi, min babi aula sahabbansa da dukkan wanda ya bi bayan sahabbai da imani, wallazina.
Tabauhum bi ihsanin ila yawmiddini. Kamar yadda manzo sallallahu yake cewa zan fara shiga aljanna ni da sahabbai na kafin kowane annabi ya shiga da shi da sahabbansa. To kaga nan labari Allah madaukakin sarki yake ba mu cewa ita wannan ranar tashin alkiyama ma Allah madaukakin sarki ya sa ma ranar suna, wato ɗaya daga cikin sunayenta ranar da Allah ba zai kunyatar da Annabi Muhammadu da wanda suka yi imani tare da shi ba. Shi yasa Annabi Musa alaihi salam lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji, bayan manzala sasan ya wuce shi a sama ta shida, ya fashe da kuka. Jibrilu alaihi salam ya dawo ya tambaye shi ya ce, ma afkaka ya nabi Allah, me yasa ka kuka ya annabin Allah? Ya ce wannan annabin da ka zo da shi annabi ne wanda yake mai shekaru a ƙasa da nawa, wato mai ƙananun shekaru, kuma wanda aka aiko shi bayana, amma kuma ranar tashin alkiyama sai ya fara shiga aljanna da shi da al'ummarsa kafin mu shiga aljanna ne da al'umma na. Wato dai Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi abin da bai bani ba, bai ba sauran annabawa ba. To kaga wannan ya nuna cewa manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama abin duk wani abu da wani annabi zai nema a wurin Allah ko zai roƙa, zai nema a wurin Allah, to shi Allah zai ci. Annabin yana roƙa sai Allah bayan Allah ya ba wannan annabin sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi, kai fa dama tuntun na baka tun baka roƙa ba, tun baka roƙa ba. Wato shi ba a jiran ya roƙa, kamar yadda sai da Aisha take faɗa ne cewa ni ina ganin ya Rasulullahi Ubangijinka kamar shi yana ma bibiyan me ka fi so ne ya maka kafin ka roƙa, kafin ka tambaya yake maka kafin ka nema, saɓanin sauran annabawa. Wal Khalilu qal, ya ce har yanzu yana daga cikin inda za mu gane mu mayyaze Khalil, Annabi Ibrahimu yana faɗa yana cewa waje alli lisana sidqin fil akhirin, Allah madaukakin sarki ka bani harshe wanda yake mai gaskiya, wato ka bani thabati da harshe mai gaskiya fil akhirina a ranar tashin alkiyama, wato a ƙarshe ka bani lisana sidqin, ka bani harshe wanda yake sidqu na gaskiya. To anan shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi kuma Allah madaukakin sarki ce kai kuma ya Rasulullahi wa rafa'ana laka dhikraka, wa rafa'ana laka dhikraka, mun ɗaukaka, mu ne muka ɗaukaka dhikraka, ambatonka. Wato Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka ambaton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙara nasmahu bismihi, ya gwama, ya haɗa sunan shi da sunan shi, ya haɗa sunan shi da sunan shi saboda matuƙar kusancin shi da Allah subhanahu wa ta'ala. Wal Khalilu, Annabi Ibrahimu har yanzu yana roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wajnubni wa bani an na'budu al-asnama, ya Ubangiji ina roƙonka da ni da ‘'ya'yana ka nisantar da mu daga bautar gumaka, al-asnam, ka nisantar da mu, ka hane mu, ka tsare mu daga bautar gumaka, kar mu bauta wa gumaka. Mun sani cewa Annabi Ibrahimu iya daga cikin abin da ya fi shahara a lokacinsa shine shirka, bautar gumaka, wanda har a gidansu inda ya tashi, bigaddin nazar an mahaifinsa ne ko ba mahaifinsa ba ne Azar, a mas'alan saɓani cikin malamai ko kawai dai ya tashi a gidan da ya tashi, in ma gidan mahaifinsa ne, in ma gidan ɗan uwan mahaifinsa ne, ya dai tashi da har a gidan da ya tashi kaman wata senta ce ta shirka, ma'ana ta bautan wani Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka sai ya zama daga cikin addu'o'insa da ya fi yawan yi shine Allah ya tsare shi da shi da ‘'ya'yansa da zai haifa ko ‘'ya'yansa da ya haifa, Allah ta'ala ya tsare su daga bautar gumaka, wato abin da ya fi shahara a lokacinsa kenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma a wannan janibi Allah madaukakin sarki ya ce masa inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti. Ko shi Allah madaukakin sarki ya ce to ai kai ya Rasulullahi ba ma wai ta kai ka roki Allah ya tsare ka daga bautar gumaka ko kuma in ce na tsare ka daga bautar gumaka ba, ‘'ya'yanka ahalin gidanka, inna ma kadai yuridu Allahu li yudhhiba ankum ar-rijsa, ya ku ahlal baiti, ya ahlal bait, ya ku ahalin gidan nubuwa, ahlal baitun nubuwati, kadai na Allah yana nufin ya tafiyar muku da rijisu, ya tafiyar muku da dukkan wani laifi da dukkan wani kuskure da sabo da ƙazanta da wani bautan wani Allah da ƙudura wani Allah da duk abin da ya zama laifi ne a wurin Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to na nufi in tafiyar muku da shi ku kanku albarkacin Annabi Muhammadu kenan sallallahu alaihi wa sallam, saboda kasancewansu ahlul baitun nubuwa ko. To kaga anan shi ta iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki yake. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi in ana dara, Hausawa suka ce wai in ana dara uwa a hannu ta kwana. Anan ba ma shi Allah madaukakin sarki zai yi ta tashi ya ce na tafiyan maka da ba za ka bauta wa gumaka ba, ahalin gidanka ma na yafe musu, na gafarta musu, kuma na kankare su Ba za su taɓa zama masu shirka, masu bauta wani Allah ba. Shi yasa za mu ga yayin da Allah Maɗaukakin sarki yake maganan da yawan annabawa, sai mu ga in ya zo kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi maganan ahalin annabi sallallahu alaihi wasallama tare da ambatan annabawa. Salamun ala nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun. Bai ce salamun ala Muhammad ba, sai ce salamun ala ali Yasin. Ko salamun ala ali Yasin, aminci ya tabbata ga Annabi Musa da Harun, aminci ya tabbata a bisa Annabi Ibrahimu, aminci ya tabbata akan annabi wane, aminci ya tabbata akan annabi wane, gaisuwa ta tabbata akan annabi wane, gaisuwa ta tabbata ga alayen annabi Muhammadu. Salamun ala ali wane? Ali Yasin. Salamun ala ali Yasin, ba salamun ala Yasin din ba, a'a, shi Yasin din ai sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi na musamman ne a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu ga Sayyidina Ali radiyallahu anhu wa karrama wajha, ana malamai suka ce yana daga cikin abin da yasa ake ce masa karramallahu wajhahu, saboda shi tun yana ciki ma ba a bauta wa gunki da shi ba, har a san da yana ciki, a san da yana ciki ma ba a je bautar gunki da shi ba. Idan an zo bakin Ka'aba inda ake zuwa a bauta ma gumaka, ita mahaifiyansa Fatimatu bintu Asad, Allah ya kara mata yadda, a lokacin kafin zuwan addini kenan, a lokacin Ƙuraishawa bautar gumaka suke yi, ko mun sani dai duka cewa a lokacin har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya koma Madina, a nan Ka'aba, nan haram Ka'aba inda ake zuwa a yi tsawafi, a gunki 360 ke kewaye da Ka'aba, ko a jikin Ka'aba din gunki 360, wanda kowane kabila cikin kabilun Ƙuraishawa suna da nasu gunkin a nan, kuma kowace rana cikin kwanakin shekara tana da gunkin da ake bautawa. Akwai gunki na musamman na kowace rana, ko su ne zaka ji mafi girman gumakan baki ɗaya shine Hubal, wanda gaba ɗaya wannan shi na kowa da kowa ne, kamar shi ubangijin gumakan ne baki ɗaya. Shi ne zaka ji an yi abu sai su ce a ala Hubal, a ala Hubal ɗin nan da suke faɗi. To har a lokacin Sayyidina Ali da yake shi in an yi maganan Ahlul Baiti, wato shi ra'asin su ne cikin ahlul baitin, to shi yana shi da yake ra'asu ahlul baitin ne da Allah ya tafiyar musu da rijis, Allah ya nuna tafiyar da wannan rijis din ga Sayyidina Ali tun yana cikin mahaifiyarsa. Idan an zo bauta ma inda za a bauta ma gumaka a sunkuya musu da ake sunkuyawa, sai ya kabe kabe a cikin cikin mahaifiyar, yana daga cikin karamominsa kenan, sai ya zama ba za ta iya sunkuyawa ba, dole ta tsaya a tsaye. Allah ya ƙara musu yadda. Wal Khalilu qal, yace har yanzu Annabi Ibrahimu alaihi salam yana faɗa cikin addu'ansa yana cewa hasbi Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya isar mun. Wal habibu, shi kuma manzala sallallahu a matsayinsa Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya kai annabi, ba sai ma ka tambaya ba, Allah ya isar maka. Shi Annabi Ibrahimu sai da ya tambaya hasbi Allahu, Allah ya isan mun, Allah ya tsaya mun akan komi, ko shine ma'anan hasbi Allahu ko hasbunallahu da ake faɗa, Allah ya isan mana, Allah ya tsaya mana akan komin mu, Allah ya jibince mu baki ɗaya. To Annabi Ibrahim yana roƙon Allah cewa ya tsaya masa ya jibince shi. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki ya ce hasbukallah, kai ai Allah ya jibince ka ma baki ɗaya, ya jibince al'amuranka, ma'ana shi labari ma Allah ya bashi, ya riga ya yi mishi. Wal khalilu, Annabi Ibrahim badadin Allah yana faɗa yana cewa inni zahibun ila rabbi sayahdin. Yana faɗa lokacin da ya bar jama'an shi, ya musu wa'azi, ya musu faɗakarwa, ya musu duk abin da zai iya musu a cikin abin da zai musu, har shi baban wato Azar kenan na su daina bauta wa gunki, suka ki daina bauta wa gunki, ya ce to shi kenan zan bar ku, inni zahibun ila rabbi, zan tafi zuwa ga Ubangiji na, sai hadini insha Allah, Ubangiji na zai shiryar da ni abin da shine mafi daidai. Wal habibu, shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukakin sarki ba shine ya ce bari in tafi in koma zuwa ga Allah in je in gana da Ubangiji na ba, ubangijin ne ba da labari, subhanallazi asra bi abdihi laylan, ko subhana, tsarki ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, da zai buɗe ba da labarin Isra'i ma sai ya buɗe da ba da labarin subhana. Malaman tafsir suka ce abin da yana daga cikin hikimomin Ubangiji subhanahu wa ta'ala na dalilin fara buɗe wannan suran da subhana, saboda girman abin da za a ambata bayan subhana din. Subhana, tsarki ya tabbata ga Allah, allazi wannan da asra Yayi tafiyan dare bi abdihi, da babban bawansa, jisman wa ruhan. Suka ce shine ma'anan bi abdi, abdu, domin ba a samun abdu sai inda jismu da ruhu suka haɗu. Bi abdihi, wanda ya tafiya da babban bawansa, lailan, tafiyan dare. To kaga shi Annabi Ibrahimu ya ce inni zahibun ila rabbi, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi labari, ya ba mu labari, subhanallazi asra bi abdihi ila gairi zalika, ya ce zuwa wani wannan. Yace wa ammal kalimu, ya ce amma Annabi Musa alaihi salam, faja'a lil miqat, shi da ya tashi munajati da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo miƙati inda ya yi munajati da Allah subhanahu wa ta'ala. Manzala sallallahu alaihi wasallam shi kuma Allah madaukakin sarki da ya tashi munajati da shi, ba shi ne ya tafi ya je inda zai munajati da Allah din ba, kuma ba a ƙasa ba, a wani gari daban Allah ya keɓe ya ce je ka wajen dutse kaza ko wajen bishiya kaza. Allah Maɗaukakin sarki Isra'i yayi da shi, bayan Isra'in aka yi mi'iraji, bayan mi'irajin kuma aka yi munajati da shi, inda har wanda ya yi rakiya, har wanda ya zo ya yi zagin tafiyar, ya yi rakiya, ya riƙe masa abin hawa, ita buraku ɗin da aka yi tafiyan da ita, ya masa dukkan hidima cikin tafiyar, sai da aka kai inda wa minna illa lahu maqamun ma'lum, sai da aka kai inda to Jibrilu fa tafiyanka ta ƙare, ta ƙare nan kam tsakanin Allah da ubangijinsa ne. Fakana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Wato an tafi inda ba komai ba kowa kenan, inda ba sama ba, ba ƙasa ba, ba duniya ba, ba lahira ba. Aka je inda kawai wurin sunan shi munajatu, inda aka gana da Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama suka yi munajati kenan. Shi ko Annabi Musa alaihi salam, kaga inda ya munajacin shi da Allah ai sanannen wuri ne, shine Duru Sina a ko a Masar, a Misra ne wajen yana nan a Duru Sina, inda yake zuwa ya munajati da Allah, duk da matsayin shi na kalimullahi da Allah yake faɗin wa kallama Allahu Musa taklima. Wa munajatul kalimu inda Tur, ya ce munajatin Annabi Musa an yi shi a Turu Sina ne, wanda Turu Sina nan yana nan har yanzu ana zuwa a ziyarci wurin, a ga wurin. Wa munajatul habib, shi kuma munajatin manzala sasan fawqal arshi wa fawqal fawqi, an yi shi ne a saman al'arshi, wa fawqal fawqi, saman sama, wato aka je inda ita sama sama sama, sai da aka je inda ita kanta saman ta ƙare, aka tafi inda sama ta ƙare kuma ba a yo ƙasa ba. Shi yasa na ce ba sama ba ne, ba ƙasa ba ne, kuma ba duniya ba ne dan ita duniya an batta a ƙasa, ba kuma lahira ba ne dan har aljanna da wuta su ma an bar su a ƙasa, wato an bar su a inda sidrat halitta ba, hatta annabawan Allah baki ɗaya ba annabin da ya taɓa zuwa wurin. Kowane annabi kaga ai sama ta ɗaya Annabi Adamu, sama ta biyu Annabi Musa, Annabi Isa da annabi Yahaya ibn al-Khala, ko haka dai sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida, sama ta bakwai Annabi Ibrahimu, an kare da annabawa kenan. Jibril da yake rakiya shi kuma bayan an wuce sama ta bakwai an je Sidratul Muntaha, shi ma ashe kujerar shi na wurin. To haka dai a banzala sallallahu Allah ta'ala ya munajaci da shi a inda ba kowa ba komai, suka gana inda daga shi sai shi suka gana, ganin da ba wanda ya san me aka yi. Allah ta'ala bai ba da labarin abin da aka yi a wurin ba, kadai abin da muka sani shine an karɓo mana sallah, ya ga Allah, an karɓo mana sallah guda guda 50, aka yi ta ragewa har ta zo ta zama guda biyar cikin guda biyar, amma a matsayin 50 ɗin. Wa kallama Allahu Musa taklima, Annabi Musa ya sha yin zance da Allah, zance wahayi minhu, Allah yana mai masa wahayi, saboda wa ma kana li basharin an yukallimu Allahu illa wahyan aw min wara'i hijabin, cewa ba wani bashar da zai zance da Allah sai dai wahayi, ko annabi ne zai magana da Allah sai dai wahayi, aw min wara'i hijabin, ko kuma in gani ne a yi ganin nan ta bayan labule, wato kamar ganin Annabi Musa kenan a ta bayan labule. Wa kallama Muhammadan mushafahatan iyanan, amma Allah madaukakin sarki ya yi magana da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi kuma iri kiri, ido da ido, ko kamar yadda Abdullahi ibn Abbasin ya ke ya faɗa yana mai maimaitawa, Haka Ikrama almajirinsa, wato dai shine ra'ayin jumhur na sahabatun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, in ka cire ra'ayin Sayyida Aisha da Abdullahi ibn Mas'udin na cewa manzo Allah sallallahu alaihi bai ga Allah ba, duk da ita ma Sayyida Aisha an rawaito kuma wani maganan cewa ya ga Allah din a cikin wasu daga cikin ruwayoyinta, amma dai riwayanta mafi shahara da aka rawaito daga gare ta shine bai ga Allah ba. Shi ma Ibn Mas'udin yana da maganganu guda biyu, maganan ya ga Allah a wani wurin da maganan bai ga Allah ba a wani wurin, amma jumhurus sahaba sun tafi akan manzala sallallahu alaihi wasallama ya ga Allah kiri-kiri. Saboda me? Saboda to ai shine bambancin sama da sauran annabawan da su kuma ba su ga Allah din ba, ko kuma ba su je sun yi wannan munajatin ba. Tunda idan misali ba ganin Allah zai yi ba a inda za a yi munajacin, to kaga ai babu ma'anan a ce an yi Isra'i, an je sama mi'raji, an je an yi munajati. Da sai a masa irin yadda aka yi ma Annabi Musa kawai a ƙasa, a ce to shikenan a garin Maka ka je can bayan garin Maka wajen dutse kaza, ko inda ka taɓa yin halwanka, inda abin inda ka taɓa yin kalwanka a Jabalun Nur, wato a garu Hira, bi gari Hira in qad atathu risalatun min Allah mahma ja'ahu muta'akkifa fa ja'a nadhiran da'iyan wa mubashiran wa arshada man qad kana qabla ta'assufa. Amma Allah bai masa haka ba, sai Allah madaukakin sarki yayi Isra'i da shi, yayi mi'raji da shi, kuma yayi munajati da shi. Ko tara qaruqiyan mustahilan li ghairihi dana fatadalla, dana fatadalla nila khaira hibai ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin fa kullu siwa hadha wara'a wara'i. Ko dana fatadalla nila khaira, dana fatadalla nila khaira hibai. Ko tara ƙaruƙiyyan dai da Shehu yake gaya, yadda Shehu yake hakaita mana cikin matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To duka wani yana nuna bambancin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da sauran annabawa, cewa su sauran annabawa duka Allah madaukakin sarki yayi ya in zai munajati da su yana munajati da su ne a ƙasa, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah ta'ala ya munajati da shi a inda ba ma wanda ya san ina ne wurin, sunan wurin kawai munajatu. Fa aina duwan min za wa aina kalimuhu wa aina alladhi naja wa masjiduhu alhutu. Ko wa kallama Allah Musa taklima wa minhu wa fa ajaba al-kalimu bilan tarani. Ina ganin za mu iya kwana a nan ko mu karasa. To a Ubangiji madaukakin sarki ya bawa Annabi Musa alaihi salam amsa lokacin da ya nemi yana so ya ga Allah. Kaga shine ma yayi lokacin da ya nemi yana so ya ga Allah subhanahu wata'ala, Allah madaukakin sarki ya bashi amsa da lan tarani. Lan, wasu daga cikin malaman lugha kaman Zamakhshari yana faɗin cewa dukkan nafayin da ya zo da lan, lan, lanjaye ko da lan ara, lanjaye da lan ara, lan kenan, ya ce to wannan nafayi ne wanda ya fi kowane nafayi girma, ma'ana nafayi ne wanda yufidu nafi wata abudiyya, nafayi ne wanda yake fa'idantar da korewar abin da har abada ba zai yiwu ba. Shi yasa Allah ta'ala bai cewa Annabi Musa la tarani ko lam tarani, lam tarani ba, sai ce lan tarani, har abada ba za ka ganni ba, domin la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa latiful khabir. Lan tarani, Allah ya ba Annabi Musa da amsa da lan tarani. Shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa haka an Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah madaukakin sarki ya ba da hikayan a munajatin su da yadda ya ga Allah. Allah ta'ala ya ce ma kazabal fu'adu ma ra'a, fu'adu zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ta gani bata yi ƙarya ba, bata faɗi abin da ba haka ba, daidai ta gani abin da ya gani ɗin nan. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake tuhumar Quraishawa cewa a fatumarunahu ala ma yara, ala ma yara, yan sa tuhume shi akan abin da ya gani. To kaga inda mafarki ne kamar yadda yake a waɗansu nasoshin, inda mafarki ne to ai ba maganan inkari, domin ba za ka yi wa mutum inkari cikin abin da ya ce ya yi mafarkin abu kaza ba, ko musamman kuma annabi, ko da yake so a wajen wanda suka yi inkarin ba annabi ba ne a wurin su, amma dai duk wanda ya zo mafarki ya ce maka ya ga kaza a mafarki, zaka ce a to ai wannan mafarki ne. To su bai ce dalilin mashi inkari kamar yadda daga cikin mafhumin da za mu fahimta a wannan ayar shine ya nuna musu kirikiri ya gani ba mafarki ba, dan ina mafarki ne ba kuma batun Allah ya ce ma Allah ta'ala ya ce a fatumarunahu ala ma yara. Wa kharra Musa sa'iqan, kuma Annabi Musa da Allah madaukakin sarki ya munajati da shi ya faɗi yana sumamme.
Wato ya faɗi yana sumamme, duk da ba Allah ɗin ya gani ba, ko hasken Allah subhanahu wa ta'ala ya gani da Allah ta'ala ya tajalli. Falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakhan wa kharra Musa sa'iqan ko rabbi arini anzuru ilayka qala lan tarani walakin unzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakhan wa kharra Musa sa'iqan. Wal habibu, shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu labarin ba wai maganan kharra sa'iqan ba, ma zagal basar wa ma daga, da ma ya ganin a san da ya ganin idan shi ko kaucewa ba ta yi ba, ma'ana ya dan tsorata, ya dan kauda ido ko wani abu, ko jalalar abin da ya gani din ta sa ko idan shi ya dan yi farko wani abu. Allah ya ce ma zagal basaru, albasaru idanun sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma zaga, bata yi ɗar ba, bata kauce ba, wa ma daga kuma bata wuce gona da iri cikin abin da ta gani ba. Wa hakal kalam alladhi takallama bihi Musa bi qawlihi, kuma Allah madaukakin sarki ya ba da labarin zancen da yayi Annabi Musa alaihi salam da faɗin wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Allah ta'ala ya ba da labarin duka yadda suka yi da Annabi Musa alaihi salam. Faqla ana alayka innaka bil wadi al muqaddas duwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fattabi'ni ko wa aqimis salata li dhikri. Allah madaukakin sarki ya ba da labarin duka da abin da yadda suka yi da Annabi Musa, tahowan shi da zuwan shi da yadda aka yi munajatin da kuma ƙarshen abin da Annabi Musa ya roƙa: rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikuhu fi amri kay nusabbihaka kathira wa nadhkuruka kathira innaka kunta bina basira. Da ya gama Allah ya ce laqad utita su'laka ya Musa wa laqad mananna alayka maratan ukhra. Duka wannan labari ne Allah yake badawa na yadda ya munajati da Annabi Musa da kuma tambayan da Allah ya mishi na wa ma tilka bi yaminika ya Musa, menene a hannunka ya Musa? Yace hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra. Allah ya ce ko alqiha ya Musa. Wakata wa munajatul habibi, shi kuma munajatin da manzala sasan yayi da Allah subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ɓoye abin da suka yi wa abhama, yayi ibhamin abin, bai bayyana muku ba da faɗin sa fa'auha ila abdihi. Ya ce to da Allah ya yi munajati da annabinsa kawai sai ubangijinsa ya masa wahayin abin da ya masa wahayi. Ya zo a hadisin sai da Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nace dukkan kowane annabi Allah ya ba da labarin yadda suka yi da shi wajen ganawa, amma kai da ka gana da Allah sai Allah ya ce fa auha ila abdihi ma auha. Ya Rasulullahi, menene wannan abin da Ubangiji ta'ala ya yi maka wahayinsa? Sai ta ce da ni, ya Aisha, ya Allah zai ɓoye abu tsakanina da shi bai faɗa ba, ni kuma yanzu ke so in gaya miki? To ba zan gaya miki abin da muka yi da Ubangiji na ba. Wanda Allah ya umarce ni in faɗa na faɗa, wanda ya umarce ni bai umarce ni in faɗa ba, wannan kuma ba wanda zan gaya wa, ko ke ba zan gaya wa ba. Qala Fakhrur Razi inda tafsir qawlihi ta'ala, ya ce Malam Fakhruddin Razi ya faɗi a cikin ƙarƙashin tafsirin faɗin Allah madaukakin sarki, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'rin, da Allah madaukakin sarki cikin Suratul Baqara aya ta 253, da Allah madaukakin sarki yake cewa wa'annan manzanni mun fifita sashen su akan sashe. To Malam Fakhruddin Razi ya ka cikin tafsirin shi ƙarƙashin wannan ayan ga nassin abin da ya faɗi shine ajma'atil ummatu ala anna ba'd an-nabiyina afdalu min ba'din wa ala anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam afdalu min al-kulli, cewa dukkan al'umma ta yi ijma'i, har ma wanda daga baya da sun ce annabawa daidai da daidai suke duka, in dai malamai ne cikin malaman musulunci wanda ake kaddara su a matsayin malamai, ko sun tafi akan sabanin wannan ra'ayin, to daga baya za a samu cewa sun dawo daga wannan ra'ayin. Saboda haka idan ka ji mutum yana cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam daidai yake da kowa ko annabawa daidai da daidai suke ba bambanci, wannan ɗayan mutum biyu ne, ko jahili ko ɗan tasha. Ko jahili da bai san addini ba kwata-kwata, bai san alkitabu wa sunna ba, balle ya san matsayin annabawa, wato wanda yake ma jahili murakkabi cikin jahilci, ko kuma ɗan tasha wanda baya ganin girman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana yana da wani sana'a cikin ya ce annabi mutum ne kamar kowa ko kuma bai fifici kowa ba. Allah ya ji kan wani malami, in ya Allah ya ga dama ya ji kan nashi. Na taɓa ji malamin yana faɗa a tafsirinsa, shine Ja'far Mahmud Adam, yana faɗa yana cewa wai yan bid'a suna damun su, suna wai in sun ce annabi mutum ne kamar kowa, yan bid'a sai su riƙa damun su suna cewa wai a ina annabi ya zama mutum kamar kowa? To ba za su daina cewa annabi mutum ne kamar kowa ba. Ya Allah zai ce annabi ya gaya mana shi mutum ne kamar kowa, in sun faɗa kuma yan bid'a su riƙa damun su? To sun faɗa din annabi mutum ne kamar kowa. A'udhu billah. Kaga wannan, Allah ya ji kan malamin mu Dr. Hadi, yana yawan faɗi yana cewa Mutum ya ce maka annabi mutum ne kamar kowa, sai ya ce to wannan abubuwa ne guda biyu, ƙarya ce da gaskiya a wuri ɗaya. Annabi mutum ne, wannan gaskiya ne, mutum ne kamar kowane irin mutum, amma kamar kowa a matsayi kenan da su suke nufi cewa shi annabi ne ya gama annabtarsa, kamar shi kenan yanzu ba wani abu ba komi. Ya ce to wannan kuma ƙarya ce da tun da Allah ya yi duniya ba a taɓa yin ƙarya irin ta ba sai guda ɗaya, shine cewa Allah yana da ɗa. Takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda limadha ya rab, ya ce an da'u lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum wa addahum wa adda wa kulluhum atihi yawm al-qiyamati farda. Banda wannan ƙaryar to duk duniya ba ƙarya kamar mutumin da zai ce maka annabi daidai yake da kowa sallallahu alaihi wasallam. Muhammadun basharun walaysa kal bashari sirful haqiqi wa rabbi daha sammahu, in ji maulan Shehu Ibrahim Kaulaha radiyallahu anhu a cikin mashhurin littafin sa na Tani'a, ko Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaqut bainal hajar sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace to al'umma duka ta yi ijma'i a bisa cewa annabawan nan sashen su lalle akwai fifiko tsakanin sashe da sashe, kuma wanda ya fifice su baki ɗaya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam jumlatan wa tafsilan. Wa yadullu alaihi wujuhun, ya ce kuma fiskoki da suke nuna haka fiskoki ne da yawa. Yace ɗaya daga cikin su shine faɗin Allah madaukakin sarki wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, da Allah madaukakin sarki ya ce ya Rasulullahi kai kam ai kadai ma ba mu aiko ka don komi ba sai dan ka zama rahama ga dukkan talikai. To kaga har annabawa ma sun shigo ƙarƙashin cewa su ma suna cikin ƙarƙashin rahamaniyan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Falamma kana rahmatan, yayin da ya kasance shi rahama ne li kullil alamin ga baki ɗayan alam, lazima an yakuna afdala min al alamin. To kaga wannan lazimin abin ya nuna ya shine mafifici kenan ga alam ɗin, tunda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, to kenan sai da yafi alam ɗin sannan ya zama rahama ga alam ɗin. Ko tabarakal ladzi nazzala al furqana ala abdihi liyakuna lil alamina naziran, bai zama mai gargaɗi ga alam ba sai da ya zama yafi alam ɗin baki ɗaya. Shi yasa ina yawan faɗa a taruka, kamar tarukan moldi da sauransu, cewa hatta annabawan Allah in ka ji Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya faɗi annabi, kaji ya ce wannan annabin wa adkhalnahu fi rahmatina, Allah ya ce mun shigar da shi cikin rahamar mu, to yana nufin ya haɗa shi da Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wa sallam, saboda a sura guda ne Allah madaukakin sarki ya ta ambatan annabawa yana faɗin wa adkhalnahu fi rahmatina wa adkhalnahu fi rahmatina, ya haɗa su duka ya ce wa adkhalnahum fi rahmatina. A wannan suran ne kuma Allah madaukakin sarki ya ce manzo Allah sallallahu wa ma arsalnaka illa rahmatan. To kaga kayi kamfiyarin tsakanin karatukan ayoyin a sura ɗaya suratul Anbiya, Allah madaukakin sarki ya ce wa annabawa wa adkhalnahu annabi wa na adkhalnahu fi rahmatina rahmatina rahmatina, kai kuma wa ma arsalnaka illa rahmatan da na kira. Wannan lalle abin da ya kamata a ce an tsaya an yi itibari an lura da shi cikin matsayin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ƙara fahimtar da mu, ya ƙara ganar da mu, ya ƙara tabbatar da mu akan tafarkin manzala sallallahu alaihi wasallam da ganin girmansa da soyayyarsa da bin sunnansa, albarkacinsa sallallahu alaihi wasallam. Za mu kwana anan insha Allah, sai kuma Allah madaukakin sarki ya kai mu karatu na gaba sai mu dora da kan hujja ta biyu. Yanzu shehu ya fara kawo hujjojin kenan da suke nuna manzala sasan ya fifici kowa da komai, ya faɗi hujja ɗaya kenan cikin hujjojin. Bayan ya gama muqaddima ya faɗi hujja ɗaya, to yanzu za mu tashi cikin hujja ta biyu, alhujjatu thaniya. Allah ta'ala ya waffaka mu, Allah ya datar da mu. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.